Allah sarki Nijar, ƙasa da uranium da petrol da zinariya da arziki ta ko'ina, ƙasa ana iya shibka ta, amma muna karɓan taimakon abinci. Subhanallah.
Wannan shine halin ƙasarmu Nijar. Ministan na Commerce Abdullahi Saidu da Director General na OPVN sun je sun amshi tallafin shinkafa daga ƙasar Japan. Kayan kumiya. Yanzu muna tahiya na cewa incin kanmu muke nema, muna tahiya muna cewa mu ne zan mu yi komi da kanmu, muna tahiya muna cewa souveraineté alimentaire. Wai Japan ta kawo ma Niger tallafi na buhuhunan shinkawa, har cewa suke wai don ƙara ƙarfafa alaƙan kasuwanci da bunƙasa arziki. Wani irin bunƙasa arziki ne za ku yi mana Japan kun kawo mana shinkafa? Minister na Commerce, Mr. Abdullahi Saidu, tun da kuka zo mun gani ƙoƙari da kuka fara, amma yanzu kun zo boom, kun tashi bisa, amma kun haɗo ƙasa boom. Ta yaya ne za a ce ƙasa mai son incin kai tana amsar tallafi? Babu a duniya, babu a duniya ƙasar da za ta ci gaba in ana ba ta tallafi ko ma na menene. Tallafi ko na kuɗi wai don ku yi wani abu, tallafi ko na abinci. Japan kinan tana cikin ƙasashe biyar a duniya wanda suka yi ci gaba, wanda suka yi arziki. Duka responsable kinmu na Niger wanda kuka yi accepting wannan don taimakon. Au lieu da ku ce kun yi accepting don kin shinkafan nan, me ya hana ku ce musu ba ku son don kin abinci, mu zan mu ci da kanmu? In suna so su kawo don na gaske, su sayo da wannan kuɗin, su maida su su sayo motoci ko kayan aiki na noma wanda za a ba 'yan Nijar su yi aikin noma. Yau ka ba ɗan Nijar bahu 20 na shinkafan nan, ko kuma ka bashi wata mota ko kuma wani motar wanda zai yi noma, ɗan Nijar zai zaɓi wancan abin da zai yi noma, ba buhuna nan ba. Shinkafa ka ci, gobe ka je ka yi kashi ta ƙare, kuma har yanzu kana da yunwa. Wani irin tunani ne wannan? Allah ya isa abin da kuke yi mana da sunan Nijar. Director kin OPVN hitawa yake cewa wai da sunan shugaban ƙasa, da sunan Premier Minister, da sunan 'yan Nijar suna gode ma Japan da people kinta. A'a, mu dai ba da sunan mu ba, people Nigerian. People Nigerian bai yarda a riƙa amsar taimakon shinkawa da sunan shi ba. Monsieur le DG. Ministan na Affaires étrangères namu sun sa yarjejeniya tare da ƙasar Swiss na cewa Swiss za ta zuba kuɗi don a tallafa ma matasa wurin entraînement, wurin ƙarin ilimi, wurin ƙarin masaniya. Haka taimakon shinkafa, haka taimakon kuɗi. Shekarar mu fiye da 60 muna mu'amala da Turawa. Ku nuna mana a cikin Niger wani abu ne suka yi. Har ma'ilmantan namu na Niger wanda suka yi ilimi, ko an ɗauke su burinsu sun tahi, ko kuma an zo an yi an ba da wani appui, appui taimako ne na kuɗi daga ƙasashen Turawan. Dukkansu zaka ga ƙwaƙwalwansu ƙwaƙwalwan Turawa ce, ba su yin aiki don ƙasan. Kenan ana koya musu ne, ana sa musu ne a cikin ƙwaƙwalwansu ilimi wanda kawai Turawa ne za su bauta ma. Yau da su ne duka ma'ilmantan ƙasarmu Nijar, 'yan bokon wanda suka hita suka yi karatu da bourse, ko kuma wanda aka zo da appui aka ba su kuɗi suka yi karatu, Turawan suka koya musu, yau da su ne muke wahala. Suna da ilimin amma sun kasa kama ma Nijar. Suna da ilimin amma ilimi ne gare su kawai theory kama, amma pratique babu shi. Taimako babu ƙasar da zata kama mana wai da appui ko kuma da don, ba inda zan mu tai. Ba mu taɓa ganin Japan ta zo tana cewa tana ba. Akwai ƙasashe makwabtan Japan masu wahala, ƙananan ƙasashe a Asie, amma ba mu ce ta tallafa musu da shinkafa, sai mu ga sun ce suna investissement. Ƙasashe inda suke yin abun kirki. Wannan kuma tunani ne ga ku shugabanninmu, General Tchiani, Premier Minister Ali Lamine Zeine da ministrorinmu, tunani ne naku. General Assimi Goita jiya ya ce daga Russie an sa mana system shekara 60 wanda ya ɓata mana mu, ya ɓata mana tunaninmu. Kullum ana ce mana ba mu iyawa. To ku da kuke bisa, in dai har yanzu kuna tunanin cewa ku riƙa accepting taimako, taimako ba investissement ba, taimako daga wata ƙasa, to wallahi souveraineté nan mu daina, mu yi annuler ta daga Charte de la refondation, mu yi annuler ta daga ko'ina. Souveraineté nan ba za mu taɓa samun ta ba in dai muna yarda da don. Mahukuntan Nijar, yau ku je ku yi sondage, ku ce ma ɗan Nijar a barka da yunwa ko kuma a je a amso maka taimako. Wala zai ce a barni da yunwa, a nema mini kayan aiki. Kukan ɗan Nijar kullum shine wannan. Amma leadership, ƙwaƙwalwan leadership ta Nijar, wala ban mu da su da yawa a cikin ƙasar mu Nijar.
Ministrori da yawa ga sunan kawai a ajiye, amma tunani na refondation, mun ce refondation muke, amma ban mu da tunanin refondation. Au lieu da in amshi don kin 1 milliard de francs CFA, in ce kawai a kawo mini kayan aiki na 1 milliard de francs CFA, in ba 'yan ƙasa na kayan aiki, mu gani kayan shekara guda sun zo sun wannan ton ton kin shinkafa da muka amsa sun yi dublan shi, kuma za su yi kasuwanci. Matsala ce a ƙasarmu ta mentalité. Ba wai bamu da kuɗin ba ne, ba wai bamu da arzikin ba ne, ba bamu da matasa masu aiki ba ne. Matsala gare mu a Niger na cewa mahukuntanmu 90% aiki ne suke traditionnel. Aiki traditionnel kullum muna maimaitawa shine na cewa in an ɗora minister bashi da vision, bashi da tunanin yayi refondant ministère kin shi, kullum sai ya riƙa aiki traditionnel kamar yadda shekara 60 da mutane suka wuce. Ya ɗauki ya zo bureau ya zamna, ya yi signer takardu, akwai don ya je a yi fotuna, a yi remercier mutane, ya shiga mota, ya sabka, ya ɗan yi zage, ya dawo, a yi fotuna, shikenan. Mais véritablement a yi refondant abu. To wannan wahalan da yau muke a Niger, da duka ministrorinmu, da duka wasu DG kinmu, da duka ambassadorinmu na waje, da duka responsable kinmu, 90% ba su da vision ta refondation, ba su da ma vision zan mu ce, tunani ne aiki traditionnel. Aiki traditionnel ba inda zai kai mu. Kuma kam daga ƙarshe zan mu ce Allah ya isa ga da ministan na commerce, Allah ya isa ga DG na OPVN, Allah ya isa ga ministan na affaires étrangères da kuke zuwa da sunanmu kuna amsar taimako wanda baya amfana mu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To fa a nan fa Vladimir Putin ya yi kakkausar suka da ƙasar Amerika. Ya ce a karo na ɗaya za su yi asarar dala biliyan 300. To Vladimir Putin da yana cewa da 'yan ƙasarsa su shirya da tarbar 'yan uwansu 'yan kasuwa daga Amerika, za su dawo daga Amerika domin su zo su dawwama a gida su dinga yin kasuwancinsu. Kafataninsu ga baki ɗaya da kamfanonuwansu da komai nasu za su dawo ƙasar Rasha da yin kasuwanci. A inda Vladimir Putin ɗin yake cewa suna barin Amerika suna ɗauko kayansu da dukiyarsu da komai. To a rana ɗaya Amerika za ta yi asarar dala biliyan 300. Gashi nan. Sai kuma nan ƙasar Pakistan take wa ƙasar Isra'ila warning mai ƙarfi, inda Pakistan ɗin take cewa duk ƙasashen da suke yaƙi da ita, Isra'ila ce ta fara yaƙarsu. To tana tuna mata cewar lallai lallai in ta kuskura ta hare ta, sai ta shafe ta a duniya, sai ta nuna mata cewar ita ruwa ba sa'an kwando ba ne ba, sai ta ja mata kunnen da a duniya ba a taɓa ja mata ba, in ji ƙasar Pakistan take gayawa ƙasar Isra'ila. Gashi nan. To a nan kuma Vladimir Putin ba zai halarci taron da BRICS za su yi ba a ƙasar Brazil ba. Ya faɗa cewar ba zai halatta ba sabida kotun duniya da take cewa tana neman sa ruwa a jallo, domin in ya zo za su kama shi, shi isa ba zai halarci wannan taron ba a ƙasar Brazil ba, wannan taron nasu na BRICS ba, in ji Vladimir Putin. Wannan kaman da kotun duniya za ta yi da ta ce tana neman sa ruwa a jallo, duk ƙasar da ya je a kama shi, ya alaƙanci ne da ƙasar Ukraine da Rasha, inda Rasha ɗin take farmakar Ukraine iya farmaka. To shine ya ce ba zai je taron nan ba na BRICS. Gashi nan. Kun ji irin rahotannin da suke to mana, kuma muna nan muna zazzakulo muku irin abubuwan da za su faru ko kuma abin da suke faruwa. Muna nan muna bibiyar shafi kala-kala na watsa labarai na duniya domin mu ɗauko muku mu faranta muku rai. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Gaskiya muna alhini da rashin jin daɗin mu na wannan yaƙin da aka dakatar da shi. Ba mu ji daɗi ba wallahi. Ba mu ji daɗi ba wallahi. Daga ranar da aka dakatar da wannan yaƙin tsakanin daular musulunci da Yahudawa, an kashe al'ummar musulmai ina jin za su kai mutum 160 da wani abu. Wannan a kafafen labaran duniya wanda duk duniya an san da wannan, an kashe al'ummar musulmi, za ka ji sun ce 150, 149, ba cikakkiyar namba. Amma mu kuma da muke nan kusa muna jin labarin komai, kuma muna wata gawar ma da mu ake sallatar ta. Mutanen da suka kashe wallahi sun fi 200. Akwai wasu suna ƙarƙashin ƙasa har yanzu ba a tono su ba. Wannan dakatarwar da aka yi kawai, wannan yaƙin da aka dakatar tsakanin daular musulunci da su da Yahudawa, to ina amfanin hakan?
Allah ka sauke, Allah ka sauke, Allah ka sauke. Sai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara dawo da abin, tunda yanzu ana nan ana so a dawo da abin. Iran sun tabbatar da duniya cewa su ba abin da Amerika ta yi musu. Amerikan ma ta tabbatar da farko. To shi kuma daga baya da Donald Trump ɗin ya fuskanci abin cin mutunci ne a gare shi, duniya ma ta fito tana maƙaryaci ne shi, munafiki ne shi, da ya ce an je an tara duniya ana tunanin an je an yi wani babban abu, sai aka samu ba abin da suka yi. Iran kuma gashi ta fito tana proud ɗin cewa kayayyakinta komai da komai yana nan, ba abin da aka taɓa ta, kuma duniya ta tabbatar da haka. Abin fa da yake faruwa kenan, abin da yake faruwa kenan. To Allah ka samu dace. Sai kuma mutane da suke mun tambaya akan ainihin haɗin Yahudawa da Kirista da Musulmai. Haɗin yana da girma, ba kaɗan bane. To ai ita ainihi da gabaki ɗaya Urshalim da Qudus, wannan ban ɗauko muku su lokacin sa Annabi Suleiman ba da lokacin sa Nabi Allahu Yaqub ɗin. Kawai barin ɗauko muku tsakanin Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa ya taso daga Egypt ya shigo cikin ainihin Qudus ɗin, to ai shi Annabi Musa Yahudi ne. Annabi Yaqub Yahude ne, shine Isra'ila. Sai Annabi Yusuf shi ma Yahude ne, Annabi Ayyub Yahude ne, Annabi Zulkifl Yahude ne, Annabi Yunus shi ma Yahude ne, Annabi Harun shi ma Yahude ne, Alisa, Annabi Allahu Alisa, Annabi Alisa shi ma Yahude ne, Da'ud shi ma Yahude ne, Suleiman shi ma Yahude ne, Zakariya shi ma Yahude ne, Yahaya shi ma Yahude ne. To sai na dakatar ma akan Annabi Isa, shi ma Annabi Isa ai Yahude ne. Annabi Isa lokacin Nabi Maryam al-Azra radiyallahu anha, ai a Qudus take, ai a Qudus take ita Maryam. A nan ne wannan masallacin nata a gefen Qudus kaɗan. Wannan ginin da kuke gani ainihin tsarin ai Annabi Suleiman ne. Duk anan suka yi wannan rayuwar. Wannan kaɗan daga cikin annabawan Yahudawa kenan. To sai ya zamana lokacin Maryam alaiha salam, sai Annabi Zakariya ya mata wani gefe gini a masallacin inda take hawa take yin wannan salloli da kuma ibadata da take yi, wanda mala'iku suna kawo mata abinci. To a cikin Kudus ne ai. Aina ta haifi Annabi Isa? A Baitul Laham, kusa da Kudus din. Ta fita daga nan gurin ta ƙarasa ta wannan. Ai tarihin yana da girma. Shi isa idan ka dawo da baya can, zaka samu Yahudawa ne suke mulkin gurin. Daga baya kuma sai Kirista suka zo suka yi mulkin gurin. Ba shine zaka ji Annabi Isa yana cewa an turo shi zuwa Bani Isra'ila ne? Su ne Bani Isra'ila? Ƴaƴan Annabi Yaqub su ne su Yunus din idan ka ɗauka, Ayyub, su Zakariya, su Harun, su Alisa, su har shi hayya haya, duk gabaki ɗayansu annabawan Banu Isra'ila ne, annabawan Yahudawa ne, banda waɗanda suka dinga karkashewa, shi ma kuma suka zo suka kashe shi. To kaga haɗin tsakanin Kirista da su da wannan. Mu kuma Musulmi ai annabawa huɗu ne: Saleh, Annabi Hud, Annabi Shu'aibu, sai Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai nabiyin rahmati, shine khatimal anbiya wal mursalin.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.